Sidi, bismillah.
Eh, kai ka rayu tun kan tunani, ittisa'i ga bayi, duk wanda ya ji ya ji daidai, kai dan ka ce ta yayi, kai ne ka koya wa bayi, sai ka yi sannan ake yi, duk wanda ya yi ba da kama biya da za a faɗa. Shiriyar ka ta je wa kowa, wuta amdani, kai ka kira da kiran Allah aka karɓa haske munadi, wanda ya bi ka shi ne sa'idi, wanda ya barka ya zamba lidi. Mai dai Allah babu abin cewa idan ba a kai ba. Kai kira da ainihin kira da jiki ka kira ba iya jiki ba, kai ke tsarkake masu dauna su tsarki ko ba su zo ga kai ba, ba mu kuci za ta ke ma ado ba, ba da roƙo ake yi ma ba. Mudlaki ne a azar ba bayan batu ka zo ba. An aiko ka shaida ga kai ka isar daga kai, ka yi katin kata ba wanda ya yi wa kan a ma'aika. In kai rabu bai warware ta ba dan da cikin ka'idarta baka bidar shaidar wani ka idan ka isar ka shaida a kanka. Kowane annabi in ya zo shaidarsa tana gurin al'ummarka, mu za mu ce sun isar a wajen Allah, ya karin bayan ɗauka jayayyar su muke kashe ta, mu ne adalan warware ta. Kai ko ga kai, kai ne kai, kai ka tsaya wa kanka wa kanka. Tasirin ka ne ki gaji da kwakwale, Ummul Muhabba. Wanda ya yi ka bai makini ba, bai yi wani ka a irin ya kai ba, ka zo aka yi daga shi zuwa shi, ban sauka ka'ida ba. Eh, maka su su bini isu dilla auni, ka zo ashirinka, kai ne a ƙofar Allah, kai ne ƙofar ina saninka, a ailala ya ce ai kiranka, ya hana kowa ya hausu barka. In za a gane ka to za a gane wanda shi ya gina ka. Manzan Allah. In ka ji ilahu to ma'ana haka, ka san shi ka san iyaka, ka shiga ka fito, ka yi mulki, ka rubuce ma ɗan ukar ma ɗan uka ba a annabi in ka sauka, ba kadari saman hannuwanka, shi ka ɗora a kan na sahabai, ya ce ya mai ka. Wani in kana da ta zo da aba hukunta na kayata ni, da ta murkushe kawunan kowa, ta fara tsorata ni, can kuma sai ta ƙara kayata ni, da ta nuna ɗabai da sani ta ce, shi za ka ɗora kan kowa ko kowa bai biya ba. Fala wa rabbika la yu'minuna ta faɗa ta wajen fita, ta kora ji ikon kanka kanka ga kai sai in ya hukunta, ba ne sai cikin masu bauta, sai iya abin da ya karanta, shi usuwa hasana take kan shi wanda shi babu mai haihuwa. Eh, annabi ya aula bil mu'minina ita ma ka'ida ce, ya fi ka iko da kanka cikin komai kanka da kamance, ko sallah kake in ya ce ma zo to je ka ai an ta gama, da zai ce kashe kanka to ka kashe, shi ne zaman lafiyar ka. Sarki uban iko.
Yusuf, Ibrahim wa Musa. Kai karatu ke biyawa, ko harafi bai ta mai ji ba, wani ka bai zo da sujada ba, ko ya zo ba za ya karasa ba, ba a zo din ba ma bari a ji an zo, kai ba ba za a zo ba. Kai aka mallakawa gani ba, kafin kai ma wata alama, ai kai kadai kadai aka bawa, wani ka bai san haka ba. Sarki ɗaya ya madu. Na ji yabo yake wa ganinka, ya raya ka, ya girmama ka, ya nuna ma abin da bai nuna wa mutum ko mala'ika ba. Manzon Allah ya tsarkake zuciyarka, ya kuma ya kore sharafaka, ya kuma kankana ka cikin kallonka, yana kuma kaddara ka. Goban ka tafi yanzu ka faɗi, ceto ka yake wa zumudi, inda sakwanni suna motsawa kana ƙara faɗi. Manzon Allah annabi, ko ba jiki babu ruhi, kai ne madubin ilahi, ba wanda aka rabuka hakan ya faɗa yana saman da daga siki bai azaba an ƙananan ko me kace zai yi kenan, e zai yi kenan cikin aya ya faɗa mu mun samu wannan sarki tsayayye a maduwa lambai kuma gariyar cikewa, sarki wajen taimakawa, mai samar da abin da aka rasa, duk nauyinsa ba gazawa, tauraron wuce su suraya ta jirgin su kai bariya, mai magana da Allah sanda ya so ba sai an yi wahayi ba, ya tsantsar jamala da haske, kai malan sun fake yi wata ke mai ina gaba ina gaba ruwanka da sai ka kunna haske, mutan wakilin wakalawa ka jibince daga aiwa kai ke aiwatarwa, sannan katibu yake shiru ba hanawa, dan ka Jibrilu ya sako, dan ka kaɗai iko ya tako malam barki da yo in sarka girman ka kawai a kira shi rabbu, an kyautar da kyawun gare ka Allah malamin tarbiyyar ka, ta dodin ka sun suna ginuwa cikin zuban lafiyar ka. A azzaka lawiya habibi, aslamaka lawiya habibi, anta wasilatul alamin ila Allah al-alim ta'ali, ya sai ya qiyas al-wujudi mugun al-fuqara mujidi, ya man absar al-ummata aya bakara al-fuqaha'i. Ban zo da in yi tambaya ba, ba kuma kore ya hakan nake ba, abin da ka so kamun yadda rabu ya so, ba zan yi wata ka'ida ba. Manzan Allah a taimaka, manzan Allah a taimaka, baya riƙe ƙasar riki bai samu rufin asiri ba. Wa ya riƙe ƙasar ki bai samu rufin asiri ba. Manzan Allah. Wa ya riƙe ƙasar ki bai samu rufin asiri ba. Wa ya riƙe ƙasar ki bai samu rufin asiri ba. Wa ya riƙe ka, wa ya riƙe ka, wa ya riƙe ka maulana? Wa ya riƙe ƙasar ki bai samu rufin asiri ya zara bawa.
A zuciya nake jinki umma, inda da ke nuna ba zai kuka ba. Eh, abin nufi mai iya canza manufofi, ina buƙata a yi daɗi na zofofi an kashi kulle ilma su abu na ƙofofi da za su ƙara sadar da ni cikin liɗifi. Alƙalamin kudura ya bi zana abin da wani gina ba za ya kawo ba. Abin da ka so ke zuwa ya kafi kafin da nukunan take rufe masu murfi. Ina a tarwa ko karabar ni in yi kusufi. A bana rafi mai sa salama, kada ashiki ya ji wani bai saka kuka ba. Dan wanzuwar koyan asirai iradar ka, abin da na dinga yin yawa da yawanka. Mana salamati da kai kamar wasaninka, dan sane kake ta shirye shirinka. Saka da alubaitin nubuwa da wasu su ban ji ya rufe mayafi ba. Assalamu alaiki sai da nana, salamu alaiki nana ebarkin girma, salamu alaiki mama azido mata mama ya mama ke kaɗai ce mawa. Salamu ala kin ji ni ko da ban sake zani komai ba. Yaran make nake zubuɗin yi wa baitoci mukarma a cikin gidan ku kowa ya ci, a tsakar gidan ku ake baiwa bawa yanci. Ya dawo alai masu fadanci ba sai ciyar walɗin mutunci. Kici na ce ko harafi bai shirya zance ba, na samu da ni daito nan cikin fada da babu rudani. Farfajiya da ake kara sani ta imani, mata mata da maza da sai da su tsani, sai da su ake samun yakini. Fatima banti suna kora kowa ba, kin samu ne cikin rayuwa Rasulallah. Kina faɗi da faɗin sa kai kalkila, ke ce ni na baɗini an shela. Kin gani kawai shi yake kalla a zahirin suffa jamala. Fatima Amadu ba zan ku zama abu ɗai ba, ita ce shi, shi ne ita, ku ƙara sauraro. Eh, so karsa ce sai aka subanta ta aka gyaro aka yi gini za ta tarabu ya koro kinayarta ummu abiya wanda cikin suffa da ba a ba wa kowa ba, kamar kita ba da kamar sana'a na tun farko. Irin zubin sufar daji aka ɗauko tafiya a zama tashi irin maganar farko. Isa kuko da ikonsa kike yin iko, shi ne ya ce rabu ya baki. Kaga ko na ba na kiransa komai ba, idan zuciya likitan motsa ta sama ta yi, yana kula da motsin ki duk cikin yanayi. Kuma kya gida kika yi murmushi sai yayi farin cikin ki yake ba da nasa sai yayi. Kin kure mataki ai miki gaba, zuciya da sama gurbin yadda baki motsi ba, baya ganin girma irin naki kafin ke. Ya a tsakanin kike da shi babu dan aiki, komai na zuwa daga gunshi ne sai ya fara ake daga shi zuwa shi. Haka abin ya faru ba wai faɗi na ba, tun da ka ji Allah ya ce shi ne waliyinta, ka san akwai magana a cikin mukamanta. Ya ɓoye sirrikan masoyi cikinta, ta yi tasiri cika da buwayarta. Me za ka ce game da kaddaranta? Sai dai ka nema daga su ba wai ka bayar ma. Kai giran nisa'il alam baki canja suna ba, akwai mukamin ki tun ba a fara rabo ba. Uwa uwa ba ta kai ki girma ba, balarabiya mai ta Ciyar haiba in ana batun mukamin ki umma, Allah ne ke faɗin ki ba harshen bayi ba. Idan ga mamuduwa in bar kudirar ilawa yau ma zan dogara da mutane biki cikin baiti 19, wani arziki ciki san tattara mai da akwai da babu ɗaya ban hada su bar zuwa. Abin da na saba yi yau man shi zane salati mai warware kuncin dukan yanayi. Girman yayin da kuke rabu haka za a samun sirri na so da wani ba a taɓa bashiwa. In na ce Fatima ba wani ku zo ku ji na saman na sama. Gida sunan ta za ka garja da suna zuwa da gonar gaba ga yara a nomanta ba. Dadi Aminu Amini ya isar da ni in masallamar da la ta kara ta shigar da ni cewa alil aba'i yamma a matso da ni rawanin da ba a naɗa shi aka ba. Sidratul Muntaha al-muqamati kama maye a matsayar tsarin shiru da motsi kai ke tsaye, kai ke juya mu yadda ikon kai so ba ta kiyo muslihu aziza a yanar sana. Ai mulkin ku ya gami yankin ko'ina, duk duniya da Ahmadu aka jingina. Yi shiru da ɗaya na kwanta ba zai tashi ba, ba ka bacci irin na kaunu bare kaza. In ba ka makuwa bare ka manta ma kulaya ba a taimakon ka kai ba rabuwa ban kasumar zan yi kokona mata ban yi ba. Yin kudirar rabu da kai ne yake ci gaba, ka so sai ya so ka ki ba ci gaba. Ba bambancin jiya da yau duka ranar ka ce, har ni da zamani alfarmar ku ce. Wanda ya rayu ana furcin ya fice, to a bincika ba bai wuce maular ka ba. Ba mai iya juya duniya kai ke da fulo gayan takardun sarkin ta ce, ba mai iko da lahira gonar ka ce, saka cire a inda ka gaba ma shugaba. Ba mai iko da rai jiki balle ce. Haka kuma yankin mala'iku ma togar kuce, wasu zantukan ba zan iya faɗi su ba. Tuni da dawamu imadu ganimar kuce, dawami da ruhun sayidi wata gaibu kuce. Yo Allah masoyi zan haukace, lissafin gaba ga lissafi yake ba. Duk kaina ruwan lafiya mai aka bai isiya mansura da ya ci mai kumba koriya mutum ko tashi yake ba zai riske kuwa shi ke nan. Tun daga abu da ya zo shi ke nan. Eh, rabbuna Allah sarki abun bauta, kai nake kawo duka hajata. Asali ba ka gajiya duba ta yau ba ga buƙata a motsa don buruzul kamali cikar bauta ban abin da nema baya ba da ta juriya a tafiyar kusa muka kara mu bai eh kwaɗayi kula fitin wannan mun kamu har kamar lokaci rabu ya ƙwace mu. Gobe zan yi annabi ya nuna mu ina ya addu'a ce ya ne tsira wajaran kai ta salatin ka tsayayye da tsaya da iyalai da kan sashi aikinka yawan masu aiki da biyayyarka dan salatin buri yardarka kar na bari aiki sashinka. Fatima, Fatima, Fatima kenan daga jin suna kasan shi kenan babu wata ƙofa har Rufe duk wani zance daga yankin nan, ko a kama ko a saki zancen nan, dole ma bar ɗakin makara kenan. Sallama ta ga sarkin sarautar nan, sallama ta ga daular wadatar nan, sallama ta ga mamallakin tafkin nan, sallama ga mai kyauta mamakon nan, sallama ga bayyanar, sallama ga wanda ya taru Allah na, sallama ga mai sarkin dangin na, sallama ga mafi ƙarfi a dan sana, sallama ga mafi kyawun sunar na, sallama ga mafi hasken zatin na, sallama ta ga mai gidu mai ikon na. Allah nuna mun take na haramun ne ko ta zo da misalin misalin ka ko wallahi ba kama ga aini girman kimar ka, kai ne kawai a cikin buwayar ka, mai kama da kai sai dai kai kenan. Rabu ne ya zaɓi zaɓinsa da ikonsa, duk yadda ya bayar a ansa, ba wasa shi ba ana shi a mulkinsa, ba tambayar yaya ya tsarinsa. To annabi ya wuce shirin wasa, shi ne tsarin Allah nan a da'irar Allah, shi ke sa hannu, shi ke sawa ayyana ta zamo ba tsallake da wuce wai har a gano, kuma wai a ce an kai wani wai dan ya sano, babu mai ƙarfin karɓa daga matinu sai ruwan lahi. Gaskiyar kina ya tausasa bai hantara da gyara, eh bai ce na dan mai maka aika ba, bai malar da wani dan ya huta ba, asali ma bai huta ba dan masama Allah da shi kenan. Bai da wuce komi dan sanya ki ba, bai yaki mata bai taɓa yaro ba, bai da ganima dan ya tara ba, bai taɓa kwana da kwalli na dabino ba, bai taɓa ci bayani a kamar baba dan mu yayi wannan dangin na, kuma bai taɓa tawaya a ibada ba. Bai taɓa kuskure dan tarin aiki ba, ba kai shi kula da iyali ba, biki ya je kasuwa mataja ba, annabin annabin ne dangin nan. Ni abu dai shi ne hanya ta, abu da ya mata, abu da ki samu gata, abu dai sa'ada ta, ni abu da shi ne babata, daga abu da ya shiga ruwa. Ana ci da idaniya ban ji ya shiga gaibu ba. Duk da kai gare mu ba mu san adadin ta ba, ne kama Allah ka saka mana sai ba mu ba mu san za ka ba mu ba. Allah mu da ta godiya. Eh, ka sanya mu mafi alkhairai da kamun mace malamin zamanin da tamkar annabawan da suka ce, duka annabawan da suka zo suka ta yi amikun su shaida ta yana da manta wanda dan shi ka ba mu shi bai dai dan ya samu ya kai gashi kaji mala'iku 70,000 su je Jibril ya ta gaba su wani. Eh, to ai salati ne haska kamun da duka nake faɗe da abin da rayuwa ta jiya ta nan naɗe yau da gobe ma na san za ba ni na tankaɗe abu da zahiri da buta mamaki. Wata rage ina tafiya sai na nemi gun zama a jabin abin da kujera to malama la ilaha illallah.
Ni kai in miƙa sallama. Bare kai da wanda annabawa ke kwantarwa da kai, ku faɗa da ruhi ko za ya kai ce an faɗa bano da ban san ka ba. Abu na sani kana da zubar da wasani. Baba, baba, ga wani bawa yana cikin wani yanayi. Eh, sulalin gulubu zuciya ta makama mai burin ta na goma na dan ne na yau. Na ma bani sirrina na kai tsaye. Eh, dangantakar jiki da ruhi na ta zama. Suna ta magana gashi na kasa zama, in kai musu magana baya su ki kawa. Wallahi ina ji da tamkar zan haukace. Eh, wai da na san dukan ga wannan fadar kuce daga garin mu waya ce ba Madina ba. Ana ji, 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 da'iman, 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 annabin ne da'iman. Da yin mara wanda ya yi zan sarrafa rance in buɗe abin da zuciya ta tafi girje. Zan faɗi zan gina wata magana ce in ce annabin mu shi ya dawwama a mutunci da'iman, da'iman, da'iman. Ina yau barar salatuka masu idanu da za su yi wa zuciya ido ta gungu a wurin abin da bai ta garbiya idanu dawwama a cikin abin da kudura ta sijirce kiran bani majinin lu'ayyubuwa ya ce matar sai iyali ta tsoka ce da annaba kai ta gunsu shi gadara ce ka iya Allah ka zo mu babbai ka jamalu matabbata ya Muhammadu, ya manzan Allah, ya manzan Allah, ya manzan Allah, ya manzan Allah, ya manzan Allah,